A hannu ɗaya kuma ma iya cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu, duba da cewar wato shahararren rediyon kuma wacce aka fi sani da mai wasan barkwanci, haka zalika mai tallace-tallacen kayayyakin mata a shafukan sada zumunta, Sayyada Sadiya Haruna, a inda muka hange ta ta buɗe sabon katafaren shago wanda ta yi wa lakabi da Queen Sadi Skin Care, a inda ta buɗe shi a nan number 19 Gangami Complex along Kabuga Underpass. A nan Gangami Underpass Complex jarumar ta buɗe wannan shago katafare. Sai dai ga dukkan alamu ta yi farin ciki, duba da cewar yadda jaruma daban-daban daga masana'antar Kannywood suke taya ta murnar buɗe wannan shago nata, inda suke taya ta tallan wannan shafi. Jarumi Adam A Zango shine jarumi na farko, kuma dama dan hannun damanta ne, inda ya fara tallata mata wannan shago. Ita kuwa ta bayyana ra'ayinta da kuma jin daɗinta, duba da cewar ta nuna jin daɗin cewar ita dama soyayyar da take masa ta Allah da Annabi ce, kuma a irin haka ne ake gane mutumin da yake tare da kai tsakaninsa da Allah. Wannan talla da Adam A Zango ya mata hakika ya ɗau hankalinta. To a nan ne dai Adam A Zango ya ci gaba da cewar Allah ibada sa'a, Allah ya sa kin buɗe a sa'a, kuma Allah ya tsayar nan a fa haka. Kuma Sadiya Haruna, hakika wannan shago da ta buɗe ya ɗau hankulan mutane daban-daban, a inda take samun addu'o'i daban-daban a shafinta na sada zumunta, masu yi mata fatan alheri, masu yi mata fatan cewar to Allah ya tsare. Hakan dai mu ma gidan talabijin namu na MDTV Hausa muna cewar jaruma Sayyada Sadiya Haruna, Allah ya ba da sa'a, kuma Allah ya sa an buɗe a sa'a. Queen Sadi Skin Care a nan Kabuga kenan, Gadangami Complex. Ku ci gaba da bibiyar mu a gidan talabijin namu na MDTV Hausa, inda za mu riƙa kawo muku labarka daban-daban daga masana'antar Kannywood, labarin ban dariya, ban al'ajabi, wani lokacin ma har da ban haushi. Ku yi subscribing, ku danna karara domin samun sabon shirye-shiryen mu. MDTV Hausa taku ce.